Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka, idan har ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Alhaji Ishaq ya ce, "Fati, ina son ki fahimta, ba ni zan mishi auren nan ba. Namiji ne shi wanda yake da madogara, sai fa idan na ga dama in ba da nawa gudunmuwar. Ina ni ne zan mishi sai na kawo ƙabli da ba'adi, saboda haka ko gobe ya shirya aurensa ina goyon baya." Shikenan. Duk da dai ta san zancen nasa bai kai zuci ba, amma ta ɗan ji sanyi, ko ba komai da izininsa za ta aiwatar da komai. Ta yi mishi godiya ta miƙe, ya koma ya kwanta, zuciyar shi na faman yi mashi ƙuna, tsanar Amal da Abbas ne fal a ransa. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Har aka koma makaranta bai samu damar ɗora ta a ido ba. Abin da ya ƙara ɗaga mashi hankali. Ta inda Hajiya Fati ke neman yi mishi katangar ƙarfe tsakanin shi da Amal, musamman inda ta dage ba shi zai dinga kai ta makaranta ba. Kuɗin mota take bata. Ta ƙi ma kiran shi da sanya mishi doka. Duk sanda ya shigo gidan za ta ɗaga biki, kuma idan ta ji labarin ya bi ta makaranta za ta zara hannunta akan maganar. Tilas ya yi haƙuri har zuwa ranar da aka kai mishi ita ɗaki. Mita yake ta yi wa Anwar kamar zai fashe da kuka. "Wannan hukuncin ya yi mana tsauri, Anwar ka taimake ni, ina son sanin halin da take ciki. Na sani ita ma ni take buƙata, duk inda zuciyarta take tana a kaina. Momi, ba a yi mana adalci ba, ka gaya min meye dabara. Ina son ganin ta ko ta halin ƙaƙa, ni babu ruwana. Ba za ka maida ni wani yaro ba. Dole ka bi abin da ta ce, idan ka ƙi duk abin da ya faru, kada ma ka nemo ni, don wallahi ba zan sanya baki ba. Haba Anwar, yau fa saura wata 2 kamar yau ne. Saura wata guda duk abin da iyaye ke wa 'yarsu, Hajiya Fati ta yi wa Amal. Tun daga kayan gado, kayan kicin da kayan electronic duk ta gama. Abbas ya cike 600,000 tare da akwati 12. Yau Hajiya Fati ta miƙa komai ga kaka, wuni aka yi shigowa kallon kaka. Kuka kaka ta dinga yau, ta ƙara jin ciwon rashin kasancewarta cikin 'yan uwanta. Baban Zara ta damƙa wa kuɗin, ya ba da shawarwarin a siya wa Amal fili, a zuba mata kiwo, ragowar a siya mata sarƙa. Ita kam Zara duk lokacin da ta dubi Amal takan dinga mamaki, duk sanda take wa Abbas bata nuna ɗoki ba, kullum sai dai ta zauna cikin tagumi ga yawan koke-koke, da an tambaye ta sai ta ce abbanta take tunawa. Da haka ta tattara ta watsar da ita. Yau gashi biki saura sati ɗaya, maman Zara ta yi rawar gani gaba ɗaya, ta dawo ta tare a gidan kaka, aka shiga hidimar biki. Nur kam duk duniya ta mata zafi. Ta yaya Abbas zai auri Amal? Hakan na nufin sun zamo family da yake nan da ita tana nufin matsayinsu ɗaya da ita. Ya aka yi duk ajin yaya da kuɗinsa ya rasa wadda zai zaɓa sai Amal? Mimi ta yi wa waya ta dinga famfata a kunnen Zainab komai ya faru, ƙarshe Zainab ta fincike wayar. Sai zage-zage, Hajiya Fati ta shigo a waje, Zainab ta shiga bata ba'asi. Rabon da Hajiya Fati ta taɓa Nur har ta mance. Sai yau, waya ta zaro ta dinga jibgar ta har sai da aka ƙwace ta. Wannan abin ya ƙara dasa mata ƙiyayyar Amal. Hankalin Mimi ya yi matuƙar tashi, ta kira Abbas a waya ta sanar da shi nan da awa 2 za ta sauka a Kano. Su haɗu a Tahir, idan bai zo ba ita za ta zo har gida. Kuma ba za ta gaya mishi da sauƙi ba. Za ta tashi hankalin dukkan 'yan gidan. Za ta tsinka duk wani mutunci da yake taƙama yana da shi. Ya san za ta aikata, don haka kafin ta isa tuni ya tsufa a can. Rarrashinta yake yi kamar wata jaririya. Ta daɗe bata samu haka a gare shi ba, kuka take sosai. Shekaru 7 muna tare da kai, rabuwarmu ba za ta zo min da sauƙi ba. Me yasa ka aikata mana haka? Na ɓata lokacina, na shashantar da kaina, wallahi Abbas ka shammace ni, ka cutar da ni. Yaya zan yi da zuciyata? Kai kanka ka san zuciyata ba za ta iya rayuwa ba tare da kai ba. Abbas, son ka nake yi. Ba don komai naka ba, muna da kuɗi, muna da komai, balle kai tunanin wani abu naka nake so. Ni kai nake so, kai kaɗai nake so, don Allah ka ƙyale wannan yarinya ka dawo gare ni. Na san labarinta da tarihinta, 'yar talakawa ce, 'yar miskinai, fakirai. Ba son ka take yi ba, abin hannunka take so. Na tabbata nan ba da daɗewa ba za ka fahimci haka. Da zarar an yi auren.
Haba Abbas, ina ajinka, ina kwalisarka, duk akan ƙanƙanuwar yarinya za ka ɓarar da su. Yarinya ƙarama me za ka tsinta a gare ta? Abbas, ka sangarta ni, ni ma na sangarta ka, ka aure ni mu mori juna. Ni ce kaɗai zan iya, idan kuma ka ƙi zan rabu da kai. Zan nisance ka nisa na har abada, ba zan sake waiwayar ka ba. Ya tsira mata ido kawai yana kallon haukan kishi. Ya yunƙura ta ce, Abbas, ƙarya kake, kai mayaudari ne. Mimi, kin kasa fahimta ta, na san ke kaɗai ce rayuwata, sau nawa ina sanar da ke cewar zaɓin momi ce. Tausayinta ya sa zan aure ta, ba so ba. Kin san ta, ba sai na ƙara gaya miki ita ba, yarinya ce ba sa'ar aure na ba ce. Biyayya kurum zan yi wa momi, amma aure na ba wai yana nufin mun rabu da ke kenan ba, muna nan tare. Da Allah can rufe mun baki ɗan rainin hankali. Bari ka ji, daga yau babu ni babu kai har abada. Ta miƙe ta shiga haɗa kayanta. Duk yadda ya so fahimtar da ita hakan ya faskara, yana kallo ta fice, duk sai ya ji babu daɗi. Yana son Mimi, ya shaƙu da ita. Zai ƙyale ta zuwa lokacin da zuciyarta za ta yi sanyi, ya sani tana son sa, ba za ta rabu da shi ba. Kamal da Abbas haɗi da Anwar duƙe a gaban Hajiya Fati suna roƙon ta amince, suna son ganin Amal, da ƙyar ta yadda. Abbas ya rintsa ido yana yi wa Allah godiya, ya buɗe cikin ido fal ƙwalla farin ciki. Ya dinga yi wa momi godiya, a can ƙarƙashin zuciyarta tausayinsa ta ji. Fata take yi Ubangiji ya ɗorar da soyayyar Amal a zuciyar shi. Allah ya sa Amal ce sanadiyar dawowarsa hanya madaidaiciya. Fatanta Ubangiji ya ci gaba da ɗora Amal a kansa. Ta san Abbas mutum ne mara haƙuri, tamkar barkono, ga zafin rai. Soyayyar Amal kaɗai ce za ta sanyaya shi. Anwar da Kamal suka dinga tsokanarsa. A can gidan kaka ƙawayen su cike an yi wa amarya dilka. Halawa ga ƙunshi, kan nan ya sha gyara. Amal har ta gaji da kyau. Ƙamshi kawai take zubawa. Zainab ce ta raɗa mata ya Abbas na kira. Fir ta ce ba za ta ba. Magiya ta dinga yi mata. Ƙarshe sai ta saka kuka. Tilas ta ƙyale ta, ta je ta sanarwa Abbas, ba zai iya ba, zai kutsa har ciki ya dubi su Kamal. Bismillah, ku zo mu shiga. Anwar ya ce sai kun dawo. Ba su mamaki ba, sun sani abin a jininsa yake. Bai son kutsa kansa inda jama'a suke. Mujiya ne shi. Shi yasa ba ma su tsaya roƙon shi ba. Kamal ya ce, ya ustaz, to sai mun fito. Amal na ganin tahowarsu ta faɗa ɗayan ɗakin ta danna sakata. Ta jingina a jikin ƙofar tana jin yana roƙonta ta buɗe ƙofar. Da za ta iya da ta buɗe, sai dai kunya da nauyi ba za su batta ba. Takaicin rashin ganinsa ya sanya ta kuka, ita kanta burinta ta gan shi. Dan Allah Amal, ki buɗe mana na ganki, wannan hukuncin ya min tsauri. Zan iya jurewa komai amma ban da rashin ganinki. Yana jin shashshekar kukanta, Zainab da Zara tuni sun shaida wa Hajiya Fati abin da ke faruwa, sai ga su tare. Abbas ya ja da baya. Ta shiga bugun ƙofar, jin muryar ta ya sanya Amal ta buɗe. Ki saurare shi Amal, kin ji ko? Ta faɗi cikin sanyaya murya. Ta kada kai kurum ta juya ta fita, Abbas ya kutsa kai ɗakin. Ta bashi baya, yana son ya ɗan matsa ma kusa da ita, yana tsoro. Ya rasa me yasa baya iya riƙe kansa yayin da yake tare da ita. Gaba ɗaya mahaukacin santa wanda bai taɓa jin irin ta lokacin da yake tare da wata mace ba yake ji. Shahada ya sha gabanta ya kamar zai yi riƙo ta. Cikin sigar tsokana a tsorace ta ɗaga kai suka haɗa ido, gaban shi ya buga lokacin da ya ga ta mishi wani irin kyau. Ya kasa ɗauke idanu daga kanta, wani irin tsoro ya ziyarci zuciyar shi, sai dai ya matse kawai ya maye gurbin tsoron da murmushi. Amalul Islam, kina da kyau da yawa. Kyanki ne ke fitina ta. Zan tafi, ba zan jure ganin ki cikin wannan yanayin ba. Ya juya gaba ɗaya ta juya tana faɗin, kada ka tafi. Ya ɗan dakata ya tsaya cikin kafe ta da ido, sai dai ta ƙi cewa komai, wani masifaffen son ta ji yana fuskarta. Ta sunkuyar da kai tana murmushi cikin ƙwalla. Ya tattaki zuwa gabanta, ji yake yi kamar ya riƙe ta. Zan bai wa Zara duk abin da za ku buƙata. Ta jinjina kai kawai ya saka kai. Ta bi bayan shi da kallo cikin wani masifaffen son shi tare da tsantsar farin cikin zai. Bayan kwana 2 aka shiga hidimar biki ka'in da na'in. Tuni an gama shirya wa amarya gidanta wanda ke Zurot. Hakika Hajiya Fati ta yi rawar gani, duk wani abu da ake wa 'yar gata ta yi wa Amal. Sai dai wani abun mamaki, duk da ita ce amarar bikin, ba ta da cikakken kuzari. Ta tsorata da yadda tunda aka fara biki gabanta ke wani irin faɗuwa, duk sai ta dinga jin kunci a ranta. Allah sarki Amal, ita kam tun da gari ya waye tana manne da kaka.
Kuka kurum take yi, duk gayyar ƙawayenta Zara ce ta kula da su. Kaka sai faman rarrashinta take yi da yi mata nasiha kan zamantakewar aure, ita ma kukan take yi, sai dai fassarar da Amal ta yi wa kukan tana ji a jikinta kaka ba ta son tarayyarta da Abbas. Kaka ta ƙwallafa rai akan ɓoyayyen masoyi, mutumin da babu shi a zahiri. Bayan sallar la'asar, Malama Zara Baba Yakasai, shahararriyar marubuciyar nan wadda tauraron take haskawa. Tauraruwar da kullum ba ta dishewa, tauraruwar da ta bambanta da sauran taurari. Wadda idan kana karanta littattafanta dole ka koyi darasi tare da nishaɗi. Ga shauƙi, ita ce ta halarci gurin don yi wa amarya nasiha akan yadda za ta yi rayuwar aurenta, da yadda za ta kare haƙoƙin mijinta, tare da yadda ake kisa don siyan zuciyar mai gida. Awa 2 cir ta ɗiba tana fitar da baiwar da Ubangiji ya mata na ilimi. Kai, gaskiya ta haɗu matar, ta yi nisa. Za ka gane haka ne ta yadda jama'a gurin kowa ya yi tsit tamkar babu wata halitta a gurin, yayin da wasu ke sharar ƙwalla saboda shauƙi. Lokacin da ta idar, zo ka ga kyaututtuka, yayin da wasu suka dinga binta da addu'a tare da damunta da magiya akan ta fidda musu da littafi akan zamantakewar aure. Ta wannan murmushin nata tare da gyara murya. Ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, tuni mun gama rubuta shahararren littafinmu wanda ya taɓa ko'ina tun daga kan cututtukan yara da magungunansu da magunguna irin namu na mata wanda addini ya aminta da su. Ba shi da illa balle ya cutar. Girke-girke na ƙasashe daban-daban da yadda ake sarrafa ganye-ganye kamar ganyen dankali, ganyen kuɓewa, ganyen rogo, ganyen ugu, ganyen lalo, ganyen watalib da dai sauransu. Sannan sun taɓa yadda mace za ta yi amfani da kissa don sace zuciyar mijinta. Kai, akwai abubuwa da yawa, kada ku yi mamaki idan na ce babu kamar sa domin ya zo da wani salo." Zara ta tsalle, "Malama mai irin suna na, ya sunan littafin, kuma ke da wa kuka wallafa shi?" Zahra'u Yakasai ta cire gilashin idonta ta dubi Zara cikin murmushi ta ce, "Ƙwaryar Sama sunan littafin, wadda tare muka haɗa gwiwa da 'yar uwata, ƙawata kuma aminiyata Bilkisu H. Muhammad." Gaba ɗaya gurin aka ɗauki shewa da murna tare da fatan fitowar shi lafiya. Zahra'u Yakasai na tafiya jama'a aka watse, aka kuma shiga shirya amarya don kai ta gidanta. "Amal, kina ganin wannan baiwar Allah a tare da kaka, na kawo ta ne domin ta ci gaba da kula da ita. Na tabbata rashin wani a tare da kaka ne ke sa ki yawan koke-koken nan, sai ki kwantar da hankalinki. Za ta zauna da kaka gwargwadon lokacin da Ubangiji zai yanke. Sunanta Suwaiba, na yaba da ita kafin na kawo ta. Kin ga dai babba ce, akalla za ta haife ki. Tana da mijinta, sai dai Allah bai ba su haihuwa ba, za su zauna ne tare da shi." Cikin muryar kuka take faman godewa Hajiya Fati, sun ƙara yi mata nasiha, sa'an nan aka ɗauke ta za a fita da ita. Ta riƙe kaka ƙam, da ƙyar aka ɓamɓare ta. Kaka na son rushewa da kuka, sai dai hakan zai ƙara kiɗin Amal, don haka ta dinga yin na zuci. "Allah ya miki albarka. Ina son duk abin da zaki ki dinga tuna maraicinki. Ki rinka tuna baki da kowa, ki riƙe Ubangiji. Idan wani abu ya shige miki duhu, ga mamanki nan Hajiya Fati, ki shaida mata, za ta baki shawara daidai gwargwado. Ubangiji ya biya ki ya kuma sanya albarka madawwamiya cikin auren nan. Amal, sai wata rana, ina son ki ki sa a ranki. Zaman aure ba zaman jin daɗi ba ne, ibada ne, shi kuma ibada na da wahala, sai ka yi da gaske za ka tsallake. Ki zamo mai haƙuri da juriya. Hajiya Fati, Ubangiji ya biya ki da mafificiyar aljanna, na gode, na gode." Jin nasihar Amal ke yi kamar wasiya. Sai da ƙyar aka yi waje da ita. Ƙarfe 9:30 kowa ya watse, sai Zainab da Zara tare da Nur sun tsaya lalle sai sun jira abokan ango. Nur kan bata makale don wani abu ba sai don ta ga Anwar. Bata zauna a gurin da Amal take ba, a can tsakar gida ta zauna. Diran motocinsu ta ji. Ta yi saurin goggoge fuska tare da ƙara hoda, ta sake feshe jiki da turare. Anwar ta fara hanga sanye da gilashi, gaba ɗaya ya zama tamkar wata a cikin taurari. Da ba don kar ta ƙarya ba, da za ta iya cewa shigarsa har ta fi na ango ɗaukar hankali. Tana son Anwar, komai nashi na burge ta. Yana da matuƙar kyau da aji, kyawunsa mai sanyi. Gashi yana da ƙirar da ake son namiji ya kasance da shi, kallo ɗaya za ka yi mashi ka tabbatar namijin mazaje ne. Ta limshe ido a hankali, za ta iya rayuwa da Anwar ko da kuwa a ce ba zai taɓa ta ba. Za ta zauna da shi, kallonsa kawai zai ɗebe mata kewa. Yau za ta tare shi ta shaida masa yadda take son shi, yadda son shi ya hana ta sukuni, Yadda duniyar ta yi mata duhu. Za ta shaida mishi ba za ta iya rayuwa ba idan babu shi. San shi ya yi mata yawa, ba za ta jure ba, za ta yi komai don ta mallake shi. Me kika tsaya jira kowa ya tafi? Abbas ya katse mata tunani. Ta yi firgigit, 'yan sayan baki muke jira sai mu juya tare. Ta ce tana satar kallon Anwar. Ya jinjina kai suka shige, ta so ta tare Anwar sai ta ga za ta bari sai za su kai su gida. Tunda babu idon yayansu komai zai fi tafiya daidai. Tunda suka shigo ta shaƙi ƙamshin turare kala-kala na angwaye, ta dinga jin wani mahaukacin tashin zuciya ya soma taso mata. Kafar su falon yayi daidai da tahowar amai baki ɗaya. Zainab da Zara suka yo kanta suna tambayar me ke damunta. Angwaye kowa ya turus, wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Abbas ya zube akan kujera. Ya ce na tashi aiki. Haka ya dinga cewa wanda a tunaninsa a zuciya ke furta hakan. Sun rasa me yake nufi da ambaton hakan. Tuni kallon su ya tsananta akan Amal. Abanka da taron likitoci tuni sun kai ga ganowa. Abbas ya kalli Anwar wanda gaba ɗaya yayi kamar bai san abin da ke faruwa ba. Wayar shi kawai yake latsawa, da alama chatin suke da Maryam ɗin shi, ba kuma alamar wata damuwa a fuskar shi, hankalin shi kwance. Abbas, tsabar so ne ya sanya kuka gaza haƙuri da juna har sai da kuka kai ga samun ɗan soyayya. Abin ya yi kyau. Wani daga cikin abokan wanda bai gani ya ƙyale. Rashin ɗan tayi ya sanya ya tsuke baki. Zancen sayan baki ya sha ruwa. Abbas, bari mu bar amarya ta huta tunda ba ta jin daɗi, Kamal ya faɗi. To ku kuma 'yan ganin ƙwaƙwaf sai ku taho mu yi gaba ko? Ya ce da su Zainab. Wani abin tashin hankali a Nur. Lokacin da suka fita kan ta kai ga Anwar, tuni ya shige motarsa ya ɓace tamkar walƙiya. Tilasta haƙura ta shiga motar su Kamal, suna ji suna ta jimamin aman da Amal tai. Duk da bai bai suke zancen gudun kada su gane, amma sai da suka fahimta. A ƙofar gidansu aka sauke su. Jikin Nur har ɓari yake, tana gudu cikin kiran sunan Momi. Wai ke Nur, har abada ba za ki natsu ba, meye haka kiran na meye? Tana haki. Momi, ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa, Amal amarya wai ciki ne da ita. Gaba ɗaya Hajiya Fati ta gama ruɗewa, ta ma rasa wacce Amal take nufi. Ke Nur, wani irin magana kike haka? Allah Momi, da gaske nake yi. Duka abokansa sun sani, kin ga uban aman da take faman sheƙawa. Alhaji Ishaq ya gama jin komai, Nur bata gama magana ba a hankali tuni ya faɗo room ɗin. Wace Amal ɗin? Ba dai matar Abbas ba? Ya tambaya cikin ruɗu. Nur ta ce Daddy, wallahi ita. Yanzun nan take ta kwara amai. Anya kuma Daddy cikin sa ne ma? Yi shiru da bakinki, ba za ta kwana a gidan ba, da daddaren nan za ta koma inda ta fito.